السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا راnar الخميس 18 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka koma garin Madina, wanda ya daidai da 4 ga wata na 6 shekara ta 2026 miladi. Tafiyar mu a cikin littafi na Shuzuruz Zahab, maganan nahau, bayan dawar daga hutun sallah mun ƙare bayani akan al-asma'ul lati ta'amala amalul fi'il, wanda na ƙarshe shine muka mai ismul tafdil ko. To yanzu bai ci mun ƙare su, sai malam ya ce maka to ai wancan mun ce amili ne ko suna wa suna tasiri. To zo ka ga inda ake rigima, kishi. Kaga ko a nahawu akwai kishiyoyi kuma za a yi rigima. Eh, ko a luga akwai me rigima za su yi. Amil ne guda biyu suke buƙatar masu yasa muka to yanzu tunda wannan babu yana sarki yana buƙatar me mu rubuta matanin akan tabulo da me da amsilakin kenan. Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu yi bayani akan me a cikin littafin. Maleka nan gurin babi na ake shi babu tanazu. Me tanazu? Daga ce munaza, jayayya. Kai ka ce ni in ci, ni ina son a bani wannan, kai kana so. Fa in tanaza'tum, jayayya. To a larabci ma akwai lokacin da ake samun rigima, za a samu ne bunkozuwa fili guda biyu kuma kowanne yana buƙatar ka a matsayin ka mishi mafu'uli. Wannan ya ce a nawa ne, kai ma wancan ka ce nashi ne. Ga mun cire matanin, za mu yi matanin kuma sai mu yi amsilan zuwa gaba, kuma sai mu yi saɓanin malamai wajen wa zai fara aiki. Me tanazu cai maka sun maƙultu babun. Mala ya ce wa idza tanaza'a, idan aka samu naza ai tafa'ul ne, ai muka ga tafa'ul, kai ka ja ni in ja, mudaraba, munaza'a, musharaka, muqatala, ka yaƙe ni in yaƙe ka kenan. Wa idza tanaza'a, idan aka samu jayayya, ga fa'ilkin amilani, shine fa'ilkin ko. Idan aka samu amil guda biyu, mun san me amil, abin da yake sawa suna wasalin shi ya canza. Mu lura, shine amil. Idan na ce maka daraba Ibrahimu, Ibrahimu fa'il ne, mu ce me yasa ka ɗauki mu ce daraba kenan, ce amil kinka, kai kuma sunanka ne ma'mul. In na ce maka zahabtu ila madarasati, sun ce madarasati wa sa ki wasali kasa, ki ce ila kenan, ila ta ce amil. Duk abin da zai sa ka wasalin ka ya canza shine amil. Kai kuma sunanka ma'amul, ismul maf'ul kenan, shine ake nemi ma'amul. To ta maka wa iza tanaza'a amilani, da aka samu amil guda biyu me rigima, amma ta maka min al-fi'li aw shibihi, a kenan amil kin sai fi'ili ko shibihi me ai sun muka a baya, ismul fa'il, ismul maf'ul, ai sun ce ne duk abin da zai aiki irin aikin me shi yasa ai da makare asma'ul lati ta'amalu amalul fi'il kenan, duka su yake magana dan mu hudda harf. Ai kaga shi ma amil ne, amma shi ba fi'ili ba ne, sai mu ce ba wannan babu nama baka ciki. Mun gane? Ila ma amil ce, inna wa anna su ma amil ce. In ce inna zaidan mujtahidun, ai amil ce. Zaidu wa sa ka nasaba ka ce inna, mu ce ashe inna mene ce? Amil ce. Sai mu ce a mu kuma nan ce maka sai min al fi'li wa shi dan huɗu, wannan ma ba ta shiga cikin babu ne tanazu. Mun gane maganar? Amil yawa gare su, fi'ili ma amil ne. Wanda muka wancan na ba asma'ul af'al su ma amil ne. Harful jar shi ma amil ne. Inna wa akhawatuha ita ma amil ce. Kana wa akhawatuha ita ma amil ce. Zanna wa akhawatuha ita ma, da abin da zai sa wasali ya canza sunan shi ne amil. Sai ce menene amil? To amma ma da ta maka min al-fi'li aw shibihi, Me yake ne au shubihi wanda muka kare a baya? Ismul fa'il, ismul maf'ul, ismul tafdil, duk dai wanda yake aikin da shi. Magana ta fito zai na ta'rifin, sai ya ce maka fa aksar amilani fa aksaru, tunda aini amilani marfu bil alif, aksaru kuma sai zama to a dafe shi, sai a ce aksaru. Kenan amil biyu ko sama da me? Sama da amil biyu. Ma za su ga maf'ulun bihin, ay tanaza amilani ma ta'akhkhara, wannan shine matsayin maf'ulun bihi. Suwa za su yi tanazu? Amilani. Akan me za su yi tanazu? Akan ma ta'akhkhara, sunan da ya zo a ƙarshe, min ma'amulin, ai mun ga ashe ta ma'amul ko shi wannan amil, fi'ilin amil, maf'ul ko a ce mishi me? Ma'amul. Wannan amil, wannan ma'amul, wannan amil, wannan ma'amul. Min ma'amulin ce maka fa aksara nan da wasali ne sama, saboda ai ce maka min ma'amulin ba ta fa aksari, saboda yana cikin mamnu min sarf wanda bai ɗauka wasali. Kaga zaka mi amilani marfu, aksaru marfu, amma min ma'amulin majrur nan sai lezin sai a ce aka ba ta ba aksari, tunda bai ɗauka wasali, bai ɗauka wasali kasa. Mun gane maganar? Nan aka ce aksaru, nan kuma aka ce aksara. Nan aksaru saboda ne na amilani ne, nan kuma aksara saboda na majrur ne. Magana ta fito? In an tambaye ka me tanazu, ka ce ai za tanaza, idan an samu rigima na amilani, amil guda biyu, fa aksar ko sama da haka, sai wani ya ce maka malam amilani, kace harful jar, mu ci a min al fi'li wa shibi. Magana ta fito? Akan me za su yi jayayya? Ma ta'akhkhara, sunan da ya zo a ƙarshe, min ma'amulin, ai shi wancan amil, shi kuma ma'amulin, fa aksar ko sama da haka. Mun gane tarihin? Ce maka ma ta'akhkhara, sai in ya zo a ƙarshe, in ya zo a tsakiya ba ruwanmu da shi. To zo mu gani, a iya samun amil ɗaya, mun fahimta, amil biyu, ma'amulkin guda ɗaya, ko kuma amilkin biyu, ma'amulkin guda biyu. Ko zo mu gani nan da Allah ya ce atuni ko afrig alaihi min qitra. Atuni fil ne, ku zo mini, fil amr ne, atuni ku zo min, ufrig in kwarara, alaihi akan shi, qitra. Kenan qitra atuni fil ne wa fa'il wa maf'ul al-awwal, yana buƙatar me? Maf'ulun bi. Ai ata tana buƙatar me? Maf'ul biyu. Ka zo min da kaza, ka zo min da me zan zo maka da kaza. Kaga at fi'il amr, ina fa'il kin? Wawul jama'a. Suwa za su zo min? Ku maf'ulin ni za ku zo, ko ni za ku zo wa, ku zo mini, ku zo ku kuwa ku wa za a zo wa ni da me za a zo maka? Qitran, ku zo da kike darma. Kuma hallo ufrig fil mudari, in kwarara, me za a kwarara? Qitran. Ha, mace qitran, wannan fili yana buƙatar ta zo shi maf'ulin sani, kuma wannan ma na buƙatar ta zo shi maf'ulin awwal. Tunda yanzu zan yi rabi sai ce ufrig fi'il mudari wal fa'il taqdiruhu ana, qitran sai zama maf'ulin ufrig. Sai mace to ke qitran maf'ul kin wane ce? Maf'ul kin ufrig ce ko kuma maf'ul kin atuni? Kaga an yi tanazu, kowa yana buƙatar ne ƙetar ta zo shi maf'ulun bihi. Kaga an samu tanazu ne na amilani, fi'ili guda biyu. Ta maka ma ta'akhkhara, ai shine zuwa akhir. Ta maka ma ta'akhkhara min ma'amulin. To yanzu wannan suna rigimar shi na wane ne yanzu wannan ƙetara ke ta wane ce? Ga amil ɗaya, ga amil biyu, suna buƙatar ma'amuli wanda zuwa ƙarshe, kowa na neman shi zama shi maf'ulun bihi. Wa za a ba? To sai a darasi na gaba za mu ga na wannan ne ko na wannan ne, rigima ce za a yi. Yanzu magana ta fito da take ce me muke so yanzu a nan mu gane kawai me tanazu, a samu amilani fa aksara su yi rigima akan ma'amul ɗaya, ko shi ma fa ai a nan ma ta maka fa aksara, shi ma nan me fa aksara. Yanzu mun samu ma'amuli amili biyu da ma'amuli me ɗaya. To zo mu gani, darabutu wa ahantu zaidan yawmal khamis, na bigi na walakanta Zaidu ranar Alhamishi. Ba ba fahimta? Darabtu wa ahantu zaidan yawmal khamis.
Kaga darabtu me fi'il ne, ai amil ne. Ahantu ma fi'il ne. Kaga an samu amil nawa? Biyu. Wa ka buga? Zaidu. Wa ka walakanta? Zaidu. Mu ce to kai Zaidu maf'ulin ahantu ne ko maf'ulin darabtu ne? Yace oh, ni dai na suka kani. Kaga ai ta an samu tanazu. Kuma haka ta maka me? Yawmal khamis, a yaushe ne? Ran Alhamis. Kaga shi ne maf'ulun bihi, shi kuma nan maf'ulun fihi. Ai yana cikin me? Zarful, ai mun ɗauki maf'ul ko zarful zaman ko yana cikin maf'ulun fihi kenan. Kaga maf'uli bihi ne, ga maf'ulun bihi, ga maf'ulun fihi. To nawa ne? Kana kace darabtu Zaidan yawmal khamisi ko kuma ahantu Zaidan yawmal, rigima ake. Mu ce kai Zaidu maf'ulun wane ne? Kai ma yawma maf'ulun waye? Yace ni da mahallin shaida muke so kayan darasi na gaba, an samu amil biyu, an samu ma'amul nawa? Biyu. Mun gane? An samu nan amil biyu, ma'amuli ɗaya. Nan an samu amil biyu, ma'amul nawa? Biyu. Amma misali bai da zai a samu amil ɗaya fa. Ai da muka yi aka ce tanazu, ai sai abu biyu. An ga ce an yi faɗa, ai mutum ɗaya bai faɗa shi kaɗai, sai da abokin me faɗa. To zai mu zama gani. Ka ce arju wa akhsha wa adu Allah mubtagiyan afwan wa afiyatan fi ruhi wal jasadi. Arju, ina ƙauna, ina tsoro, ina roƙon Allah. Mubtagiyan, ina neman yayiye shi da lafiya a gangan jikina. Mun fara gangan jikina. Kaga ta kai arju fil mudari, ina fa'ilikinka? Taqdiruhu ana. Mun yarda. Akhsha ana, ad'u ana, yani tarju man? Arju Allah. Takhsha man? Akhsha Allah. Tad'u man? Ad'u Allah. Kaga amil uku amma ma'amul ne ɗaya. Amil nawa? Uku. Gashi arju ɗaya, akhsha biyu, ad'u uku, kuma kowane yana neman me? Ismul jalala shine maf'ulun bihi kin shi. Mun fahimta? Kenan nawa ne ne ismul jalala? Maf'ulun ad'u ne ko maf'ulun akhsha ne ko maf'ulun arju ne? Kuma sai mun zo za mu ga malamai mai zuwa suka faɗi. Mun gane mahallin shahidi? Kenan nan mun samu amil biyu, ma'amul ɗaya. Nan mun samu amil biyu, ma'amul biyu. Nan an samu amil uku amma ma'amul nawa? Magana ta fito? To sai mu zo tusabbihuna wa tuhammiduna wa tukabbiruna. Tuhammiduna wawul jama'a antum ko? Gashi dai fa'il ko? Yaushe ne za mu yi tasbihin? Zarfu zaman, dubura, bayan kowace sallah, bayan kowace. Kaga an samu wannan amil ne, wannan amil ne, wannan amil. Dubura ma menene? Tunda ai zarful zaman ne, kamar yau mace ko dubura ai bayan ko sallah. Kuma so nawa za a yi? Salasan, salasan wa salasin, so 30 da ai maf'ulun mutlaq ne, mubayyin limaza, mabulun li adadi. Salasan wa, yanzu mun samu maf'uli nawa? Biyu. Ga maf'ul fihi, ga maf'ulun mutlaq. Kenan yanzu an samu amil uku, ma'amuli nawa? Biyu. Ko tusabbihuna fi'ili ne, kaga amil ne. Tuhammiduna amil ne. Tukabbiruna amil. Mun samu amil nawa? Uku. Ga dubura kuma ga salasan. Kenan mun samu amuli biyu kuma amil nawa? Uku. Kenan a sami shi yawa. Magana ta fito? Har yanzu mun kuma so mu gane me tanazukin, banda saɓani, saɓani sai mu sha gaba. Kace kaga in muka leka dukkanin bayanin da muka yi, ai duka fi'ili ne. Atu fi'ili ne, ofrik ai da manta maka menene? Ce maka idza tanaza'a min al-fi'li aw, to yanzu mu shibhi kan. Duk da muka yi daraba fi'ili ce, ahantu fi'ili ce, arju fi'ili ce, akhsha fi'ili ne, ad'u fi'ili ne, tusabbi fi'ili, duka dai me. To zo mu yi inda za mu shibhi. Ce maka menene? Qada kullu zidainin fa waffa garimahu. Qada wane? Kullu zidain, duk wanda ake bi bashi, qada ya biya bashin shi. Bi ma'ana kullu shine fa'ilikin. Kullu zidainin, duk ma'abocin bashi, qada ya biya kayan shi. Wa waffa garimahu, ya biya wanda yake mishi ne bashi, shine gari. Nan ba mahallin shirki, ga mahallin shirki.
Sai ce maka amma wa azzatu mamtulun mu'annan garimuha. Sai dai azza ita kaɗai ce dai bata da rabo, ita mai binta bashi yayi mumatsala. Annabi ya ce mumatsalin ganimi zulum ne mumatsala, kana da abin biyan mutum ka ƙi biyan shi bashi. Sai aka ce wa azzatu, ita azza ai garimuha mamtulun ne mu'annan ne, shi wanda take bi bashi mai mumatsala ne, mai taushiyar biyan bashi ne, ko mu'annan mai nauyin hannu ne. Mu'anna kamar shi ne yana so baka amma kawai sai ka baka da cire cire. Ga mahallin shahidi wa azzatu, sai mu ɗauka azza mubtada ce ko azzatu. A wannan babu mahallin shahidi, ga inda mahallin shahidi wa azzatu sai ka ce mamtulun mu'annan. Mamtul menene? Ismun maf'ul ne, yana cikin mushtaqat da muka ɗauka. Mamtul mu'annan shi ma dai ismu ne ko mu'annan, to dole suwa me yayi me kenan ga fa'ilikin shi kenan. Ai wannan mabni lil majhuli ne kenan, wannan matsayin na'ibul fa'il ne. Mu'annan kaza, mamtul kaza, ai da mashi ism maf'ul na'ibul fa'il yake nema. Ai haka duk muka ce mabni lil majhul, shi mai na'ibul fa'il yake nema. Ismul fa'il yake buƙatar mai fa'il, shi ko ismul maf'ul yake buƙatar na'ibul. Kenan a nan gari mu na'ibul fa'il ne nawa? Na mamtula, na me? Na mu'anna. To sai mu cewa zaka ɗauka a ciki ina fi'ilkinka? Ai wannan aikin fi'ili yake in ba kuma ci ba. Ai mutum duka mushtaq ism aikin yake, aikin fi'ili yake ko duk mushtaq aikin me? Aikin darasin da makare ismul ladzi ya'mal amalin fi'il ko. To sai mu ce kai gari mu na'ibul fa'il ne, kamo fa'il kinka a nan gurin mamtulun ne ko mu'anna? Sai ta ni wanda kuka ba, sai mace to a darasi ne gaba za mu gane saɓani. Mu da abin da muke so cewa maka fi'ilun au shibihi kawai shi muke so gane a yau. Duk wanda muka wani fi'ili ne, atu fi'ili ne, ufrik fi'ili ne, daraba fi'ili ce, ahantu fi'ili ne, arju, akhsha, ad'u, tusabbihu, tuhammidu, tukabbiru, duka menene? Fi'ili ne. Amma mamtulu baha sai mace a shibihi ne. Mu'annan ha shi ma me shibihi ne. Rigimar a wannan na'ibul fa'il kin wa zai mishi matsayin fi'ili shine za mu zo magana a darasi na gaba. Magana ta fito da Allah ya ce ga inda za a san biyu, ha'um qra'u kitabiya, ha'um min shi a cikin ismul fi'il, kuma iqra'u kuma fi'ili. Kenan ga ism ga fi'il duka amil ne, kitabiya shine ne ma'amulkin. Asalin magana na ita ha'um kitabiya, ko amshi littafi na, hallu ikra'u kitabiya. Kenan duka da wannan maf'ulun bihi ne na me? Na ha'um da na ikra'u. Ita ha'um ismul fi'il ce, ita kuma ikra fi'il kinci. Kenan wannan ism, wannan kuma me? Fi'il ne, kuma dukansa amil ne. Ina ma'amul kin? Kitabiya. Magana ta fito kenan. Zan an tambaye ka tanazu, ka ce me tanazu? Ta maka tanazu wa idza tanaza'a min al-fi'l, sai ka ɗauko magana ka ce wa idza tanaza'a amilani fa aksara, idan an samu amil bi ko sama da haka, amma dan kada wani ya darme ka, sai ka ce min al-fi'li aw shibi, dan mu hudda me huruful jar, dan mu hudda me su inna wa akhawatuha. Mun fahimta? Sai ya ce maka fa aksara ma ta'akhkhara, idan sun yi rigima akan sunan da ya zo a ƙarshe min ma'amulin, ai shine me ma'amul ko fa aksar, ko ɗaya ko biyu. Kenan shi an muka yi. In an tambaye ka a iya samun amil ɗaya, ka ce bai yayuwa, dole sai amil nawa? Biyu ko sama da haka. A iya samun ma'amuli ɗaya, ka ce eh, a iya samu. Gashi amil ɗaya, amil biyu, ma'amuli ne guda ɗaya, amil ɗaya, amil biyu, kuma ga ma'amul guda nawa? Biyu. Ga amil guda uku, ma'amul nawa? Ɗaya. Ga amil guda uku, ga ma'amul guda nawa? Biyu. To sai ka ce malam ya ce maka fi'il aw shibihi, malam ina shibihi? Ka ce mamqulun da mu'annan, suna ne yake aikin me? Aikin fi'ili. Ga aya ɗaya ta haɗe su guda biyu, da sunan da fi'ilin kuma duka amil ne. Ina ma'amurkin su? Shine kitabiya. Sai ka ci a malam a cikin ta'arifin shi ya ce mana cewa maka ma ta'akhkhara. Suleiman, me ma ta'akhkhara? Me ma ta'akhkhara ko ma ta gengeda? Ma ta'akhkhara wanda ya jinkirin. Sai ka ce to ma in yazo daga farko fa, mu ci ba ta nazu ba ne.
In ya zo a tsakiya mace ba tanazu muta muka mata akhara, ai kaga ta akhara gashi a ƙarshe, ga sa a ƙarshe, gashi a ƙarshe, ko gashi nan gurmi a ƙarshe guda biyun, shi ma gashi a ƙarshe, dole sai a ƙarshe. In ya zo a farko ba naka ba ne, in ya zo a tsakiya ba naka ba ne. Zo ga misali, ka ce zaidan darabtu wa akramtu. Mace a zaidu kai da za a yi rigima da kai ka ƙetaro, a ce da sun ritsa ka, ai ka da suka ritsa shi tsaka. In ya zo a tsakiya gashi kamar nan, gashi darabtu wa ahantu zaidan, ai a ƙarshe ya zo, shi yasa ake rigima wa zai farɗo shi. Amma tun da ka ƙetaro shi kenan baka cikin rigima. Sai mu ce zaidan magana sai a ce maf'ulun bihi ne muqaddam, magana ta ƙare. Darabtu na fil fa'il, akramtu can ki nemo me, ki nemo maf'ulin ki. Yanzu nan babu rigima, kawai an san nawa ne na zaidi ne. Ko kuma a tsakiya darabtu zaidan, mace magana ta ƙare kenan, kai zaidu maf'ulun waye? Darabtu ne. Akramtu kuma jumla ce ma'tuf ta, sai ta nemo me maf'ulin ta. Mun gane maganar? Sai mu riƙe wannan sharɗin ma ta akhara. Kar wata ranka zo ga irin wannan kace ai ga fi'ili biyu duka zaidu na su ne, mace a nan ba tanazu ba ne, saboda nan ya fara me zawwa, nan kuma ya zo a tsakiya, mu kuma mun ce sai in ya zo me a ƙarshe. Gashi nan gurin darabtu wa ahantu zaidan. Amma inda zan ce zaidan darabtu wa ahantu ba tanazu ba ne, ko kuma darabtu zaidan wa ahanantu shi ma ba me ba ne, ba tanazu ba ne.